Muke ajanda akan transformation a wajen ilimin addini, ana son a samu gyara. To wallahi sai kun tsaya, na farko sai kun yi karatu dan Allah. Dan bari ka ji, duk wanda yake karatu dan Allah ko, to sauka bata dame shi ba. Abin da yake ƙoƙari ya fahimta. Amma duk wanda ba dan Allah yake karatu ba ko, Allah Allah yake. Yaushe zai sauke Qur'ani? Yaushe zai sauke Bulugul Maram? Yaushe ne zai gama makaranta? Yaushe ne za a tura shi shi ma ya fara tafsiri? Yaushe zai fara hawa mimbari yana wa'azin ƙasa gaba ɗaya? Kullum waɗannan tambayoyin, saboda shi ba addini yake fata, shi kawai abin da yana ƙoƙarin yaushe zai kai ne inda suwa da suka kai. Amma wanda ya zama dan Allah yake, to abin da yake so kawai ya fahimta. To sa'annan sai kuma ya ce to gaba, bari ya sake fahimta. Na haka ji sahabbai in suka sauke ayoyi 10 sai sun fahimce su, sun haddace su, sun iya su, sun yi aiki, sannan sai a ƙara ƙara musu. A shekara nawa za a sauke Qur'ani? Amma yanzu tun nan da ka shiga makarantar Qur'ani za ka sauka a shekara 2, za ka sauka a shekara 5, za ka sauka a shekara 6. Kenan kai kwamfuta ne kenan, an riga an lissafa yadda saukar za ta kasance.